Tun da birbishin safiya ne dai al'ummar musulmi maza da mata, manya da yara suka fita zuwa masallatan Idi a yawancin masallatai da ke sassan Arewa maso gabashin Najeriya cikin sabbin kaya da suka ɗinka ko kuma waɗanda suka sabunta. Bayan sallah raka'a ta biyu da ke alamta fara bukukuwan sallar layya da kuma yanka da limamai suka yi, waɗanda Allah ya horewa sun koma gida domin yanka nasu. Wasu dai sun bayyana godiya ga Allah don kuwa sun samu damar yin yanka duk da tsadar da dabbobi suka yi.
Sallah ga ta nan, Allah ya kawo ta kuma Allah ya nuna mana ita, duk da dai ta zo a cikin wani irin yanayi na matsatsi da rashin kuɗi, amma dai cikin ikon Allah, Allah Ubangiji ya hore mana abin da za mu gabatar da wannan sallah.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana ta sallan Idi. An yi sallah lafiya, an yanka lafiya, an yi sadaka lafiya. Muna addu'an wannan ibada da muka yi, Allah ya karɓa mana.
Ina yi wa musulman duniya gaba ɗaya fatan alheri da kuma wannan ibada da muka yi, Ubangiji Allah ya sa karɓaɓɓiya muka yi. Kuma muna addu'a wa ƙasarmu, muna wa gidajenmu addu'a, muna wa unguwarmu addu'a, muna wa local government ɗinmu addu'a, muna wa ƙasa addu'a, muna wa shugabanninmu addu'a, Ubangiji Allah kame hannunsu akan daidai.
Sai dai akwai waɗanda ba su samu damar yin yanka ba kamar yadda suka saba yi a shekarun baya.
Ga shi dai mun samu yin layya ba, amma muna tsammanin sadaka daga inda muka samu yin Allah da saboda muna tsammanin daga wurare mutane suna an taimakawa. Allah ya saka da alheri.
Gaskiya ba daɗi kan, amma dai duk hukuncin da Allah ya ɗauro bawa haka zai ɗauki lamarin, sai ya fawwala wa Ubangijinsa duk al'amarin da ya samu kansa.
Amma ga yara da ba su san dawar garin ba, walwala suke ta yi da nuna jin daɗin zuwan sallar.
Mun ji daɗi, ya yanka mana rago, sallah ta zo.
Babanmu ya yanka mana rago, an yi sallah lafiya, Allah maimaita mana.
Muna farin ciki da sallah ta zo, an yanka mana rago, mun ci abinci, za mu tafi yawon sallah.
Yanzu haka dai wasu ƙungiyoyi sun yanka manya da ƙananan dabbobi domin taimakawa marasa galihu waɗanda ba su samu yin yanka a wannan sallah ta bana ba.
Wannan ƙungiya mai suna Minka Youth Foundation a kowace shekara takan a irin wannan lokaci na sallar layya takan yanka dabbobi ta raba wa talakawa fi sabilillahi, musamman ma talakawa da ba su samu damar yin yanka ba, saboda a rage mutane raɗaɗin talauci dai da sauransu.